Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana, bayan dan hutu da muka je na takaitaccen lokaci, lallai abin da muke karatu gabanin mu tafi wannan hutu shine mun ɗauko maganan ɗaya daga cikin maluman Shi'a mai suna Tustari ko mai lakabi Tustari, wanda ya faɗi wannan maganar a cikin littafinsa Ihqaqul Haqq shafi na 3, wanda a cikinta ya yi mummuniyar da'awa, ya yi mummunan claiming kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin magana tasa yake nuna cewa wai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fa musulunci na haƙiƙa suka yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye tare da su, suna raye tare da shi. A'a, wai abin da yasa suka karɓi musulunci, kwaɗayin abin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kai su ga karɓan musulunci. Kenan ba don wannan ba da ba su karɓi musulunci ba. A inda yake cewa innahum lam yuslimu, wai sahabbai ba su karɓi musulunci na haƙiƙa ba, bal in ji shi istaslama al-kathiru raghbatan fi jahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wai da yawa daga cikinsu sun karɓi musuluncin ne ko sun miƙa wuya ne ba wai don son musuluncin ko kuma don sun fahimci musuluncin shine abin da shi kaɗai ne kawai in ka riƙe za ka tsira a wajen Ubangiji ba. Wai sun karɓi musulunci ne domin su samu abin da ke hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwaɗayin samun wannan shi yasa suka karɓi musulunci. Yayi magana mai tsayi har inda yake cewa da innahum damu, wai lallai sahabbai ɗin nan sun dawwama. Innahum ya'ni sahaba damu, sun dawwama, majbulina matbu'ina mafturina ala tawashuh an-nifaq. Kaji inda yake maganan cewa wai sun dawwama akan siffantuwa da munafurci, subhanallah. Wa tarashuhi ash-shiqaq, sa'an nan kuma sun hayya a kansu, sun shirya kansu domin su kasance akan abin da ake kiransa al-ikhtilaf wal inqisam wal khusuma wa adamu al-ittifaq wal adawa wal khilaf wan niza, wanda shine shiqaq, saɓani da kuma wato adawa da khusuma. Sun kasance ne wai akan sabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yin husuma a tsakaninsu da rashin yin ittifaki da kuma ainihin an ɗabi'antar da su, in ji shi an fitirtar da su, ya zama ɗabi'arsu, ya zama jibillarsu. Tawashuh wato yin ado da abin da ake kiransa annifaq, munafirci. Munafirci kuma shine ɓoye kafirci da kuma bayyanar da attazahur bil iman. To haka dai wannan mutum ya ce innahum damu, wai sahabbai sun dawwama majbulina, majbul daga kalma ta jibilla. In an ce jubila fulanun ala kaza ay tubi'a wa futira alaihi, ya zama ɗabi'arsa, ya zama fitrarsa. Wai sahabbai damu sun dawwamu, majbulina suna wanda aka halicce su, suna wanda ya zama ɗabi'arsu. Menene ɗabi'ar tasu? Tawashuh, wishah. Asalin wisha shine tufa mai ado, qit'a min qumash tulbas ala ra's, yana da ɗan tsayi wanda zaka iya sa a kanka ɗan tufa haka da zaka ɗan ɗaura ɗan tsumma a kanka ko akan tafin kafaɗarka ko kuma a wuyanka. Wani lokaci ana sa aushi ha na makaranta, zaka cewa makaranta kaza ta yi wani abu da ake sawa a kafaɗa a matsayin wato ɗan tsumma da yake alama ta wannan makarantar, ko kuma lokacin rantsar da ɗalibai ko wani abu makamancin wannan, ko a sa a kafaɗa ko a sa a wuya ko a sa a kai. Shine asalin wishah. Amma in an ce tawashaha fulan, shi kuma labisal wishah. In an ce kuma tawashaha aljabal shine salakahu. Haka kuma tawashaha bihi taqallada bihi, za a ce tawashaha fulanun bi saifihi, ai taqallada bi saifihi shine ya rataya takwabinsa. To dai wannan kalmar kenan a harshen Larabci. In muka zo kuma ya za mu fahimce ta a cikin wannan magana tasa, yana nufin wai sahabbai sun zama an jibillantar da su, an ɗabi'antar da su akan yin ado da yin ƙawa da kuma rataya da kuma bin abin da ake kiransa munafirci. Saboda tawashaha aljabal shine salakahu, kenan an ce tawashaha sahabatun nifaq shine salaku an-nifaq, sun bi hanyar munafirci. Wa taqalladuhu, sun rataya munafirci tare da su, sai ya zama sun yi da'awar cewa su musulmai ne, wanda hakikanin lamari kuma ba musulman ba ne, sun kimsa kafirci ne da ƙin musuluncin a cikin zukatansu.
Wai majbulin an halicce su, halittar su ne masu kawai hakan akan yin ado da kawa da munafirci, wanda shi kuma annifaqu shine izharu almar'i khilafa ma yubtin, wato mutum ya bayyanar da sabanin abin da yake boyewa. Wannan a harshen Larabci kenan annifaq, yayin da a shari'a kuma in an ce al-iman ko kuma al-kufur ko annifaq ko al-islam, waɗannan kalmomi kowanne yana da ma'anansa. Shi annifaqu shine ikhfa'ul kufri, ɓoye kafirci, wattazahuru bil imani, da kuma ƙoƙarin bayyana imani a zahiri. An ɓoye kafirci, an kimsa kafirci a zuciya, an gamsu da shi, an yarda da shi, sai kuma a zahiri a ƙi bayyanar da abin da aka kimsa a zuciya, sai a bayyanar da saɓaninsa. To wai cewa sahabbai jubilu, ɗabi'arsu ce ma jibillarsu ala tawashuh, akan yin ƙawa, yin ado da munafirci. Sa'an nan banda kuma tuhumansu da ya yi da cewa wato sun siffanta da munafirci, sai kuma ya ce ga wata tuhumar ta biyu, wa tarashuh ashiqaq. Sa'an nan kuma abin da shine shiqaq, wanda shine alkhilafu wan niza, saɓani. Sun zama mutane yan bin saɓani. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da abu, su ba za su yi wanda ya zo da shi ba, saɓanin abin da ya zo da shi za su bi. Ikhtilaf kenan, walin qisam, da rarrabuwan kai, da khusuma, da adamu littifaq. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kaza, su ba su yi ittifaki da shi ba. In sauran muminai da suke tare da shi suka tafi da shi akan ayi kaza, su kuma za su nemi ayi saɓanin wannan, da kuma bayyanar da adawa. Wai wannan ita ce ɗabi'arsu. Ya ce wata rashuh ashiqaq, idan ka duba ma'anoninta zaka ga akwai tahayyu lishai, zaka ga an ce tarashaha fulan li kaza, limansibi kaza. Tarashaha ya shirya kansa ga wannan matsayi din, ko kuma ya nuna cewa yana so ya fito don neman kaza. Zaka ji an ce almutarashih li almansibi arri'asa ko mansibi a secretary ko mansib kaza, matsayi na kaza, to wane ya rashaha kansa, yana jin cewa shi ɗin nan mutahayyi, ya shirya zai iya riƙe wannan. To wai su ma sahabbai sun shirya kuma ya taƙawwun, suna jin suna da ƙarfin za su iya su saba in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, su kuma sabanin abin da ya yi umarnin za su yi. Sa'an nan kuma ana kawo wannan rashaha din don a nuna sayalan. Misali a ce rashaha al'araq, rashhul araq, rashaha al'araqu min jabini fulan, shine sala, a ce gumi yana ta kwaranya, yana ta tafiya, yana ta gudana a goshin wani misali. To su ma wai waɗannan mutanen abin da ke tafiya tare da su, abin da yake gudana tare da su shine sabawa dokoki da umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A wannan maganar tasa mummuniya, shi Tustari a cikin littafinsa Ihqaqul Haq shafi na 3, kaga ya tuhumci sahabbai da cewa su ɗin nan suna yin ado da munafirci, kuma ba ma haka ba, wai sahabban wannan ita ce ɗabi'ar su jibilla, innahum damu, sun dawwama, majbulina matbu'ina mafturina ala tawashuhin nifaqi. Kaji inda ya musu da'awa, wato ya tuhumce su da cewa su ɗin nan munafikai ne, kuma har ado suke da munafircin su. Sa'an nan ya sake wato tuhumar su kuma da wata tuhumar, ita ce wato sabawa umarni da dokoki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma bayyanar da adawa a gare shi, da kuma rarraba kai da yin husuma da kuma rashin ittifaki. To dai wannan ita ce maganan wannan malami nasu Tustari a cikin littafin su Ihqaqul Haq. Sai ka duba kwafin da ke gidanka, ba kwafin da yake hannuna ba ko kwafin da yake hannun sauran musulmai, domin karkace sauran musulmai ne suka yi da'awan ko suka saka a littafin su cewa maluman Shi'a sun ce. A kai ka duba a kwafin da ke gidanka don ka gane cewa tabbas wannan mutumin ya faɗi wannan magana. To kaji dai tuhumar. Sai malam da muke karatun littafinsa Aujazul Khitab fi bayani mawqifi shi'ati min al-ashab, Dr. Abdulkadir ibn Muhammad Ata yake cewa wal muta'ammil, mai yin lura, wanda zai tsaya ya lura, li hadha al, wannan magana da kaji ta, yaskharu min safahati hadha shi'i, zai zo yana sukhriya, zai yi izgilanci daga wautan hankalin wannan malami na Shi'a. A sukhriya Yana da alaka da alhuz wal istihza wal ladha bil kalam tahakkumi. In dai zaka lura kai tunani cikin maganan wannan malami na Shi'a, lallai zaka ga cewa wannan mutumin ya kamata a tsaya ma a yi sukhriya, wato a yi izgilanci da shi. Saboda me? Yana nuna rashin hankalinsa ko kuma wautansa. Ya ce wai sahabbai sun musulunta ne saboda kwaɗayin abin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai faɗi wannan sai dai mutumin da bai san tarihin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musuluncin ba shi da ƙarfi, ana ƙin shiga musuluncin, ana cutar da musulunci, ana walakanta musulunci, babu ma abin hannun, yunwa tana ƙoƙarin kashe wasu daga cikin sahabbai. Sa'an nan ba ma yunwa ba, ta gefe guda wahala na ga ɗaiɗaikun da suka karɓi musuluncin da sauransu. Har mutum ya ce wai sun musulunta ne don innahum lam yuslimu bal istaslama al-kathiru raghbatan fi jahi rasulillah. Wannan yana nuna safahatu hadha shi'i, wato wauta na wannan dan shi'a din, malamin shi'a Tustari, wasu ra'ayihi da mummunan ra'ayinsa. Iz ayyumalin, wani dukiya ne, au mansibin ko wani matsayi ne, au shay'in ko kuma wani abu ne, min hutamid duniya, menene na abin duniya, kana ladaihi alaihi salam, a lokacin da sahabbai suka yi taka karɓar musulunci. Ka gani fa, mutane da yawa sun karɓi musulunci ana Makka, a lokacin da mafi yawan mutane sun ƙi karɓar musulunci, amma wani zai ji ya gamsu da musuluncin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayanin hakikaninsa, ana cutar da shi ya zo ya karɓa. Har ma abin duniyan da ke hannun nasa shi wannan sahabin, misali ko in yi hijira ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina, ya zama kafiran Makka sun tattare wannan dukiyar tasa. To wani abin duniyan ne a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har za a ce wai sun musulunta ne don tattaran abin duniya, don su samu wani dukiya ko su samu wani matsayi ko su samu wani mata'i na duniya? Bayan kuma wa qaumuhu qad ramawhu min qausin wahida ittafaqu didda. Wannan kaman misali ne, an ce ramauhu min qausin aw an qausin wahida. Duk al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk mutanensa Quraisha, wannan mutanen Makka, dukkan su ramauhu sun harbe shi, an qausin wahida, daga kibiya ko kuma daga abin harbi guda ɗaya. Dukkan su wato ittafaqu diddahu shine ma'anan, wato sun haɗu suna yakansa. Wani abin duniyan ne a hannunsa har a ce wai sahabban nan sun musulunta ne don su samu wannan abin duniyan, bayan kuma mafi yawansu duk sun haɗu masa, sun haɗa baki, sun haɗa ƙarfi don su cutar da shi, su kuma mayar da abin da ya zo da shi na musulunci baya maimakon a samu ci gaba. Wata amaru ala qatlihi tashawaru, har ma sukan yi mitin, suna mu'amara, a zauna a nan, a zauna a can, don su ga sun kashe shi. Wa qatli man ma'ahu min sahabati, da kuma kashe 'yan tsirarun da suke tare da shi na sahabbansa. Wa azaquhum min al'azabi alwanan, a lokacin kuma suna ɗanɗana musu wato launi launi na azaba. Ai mun san irin su Sumayya, irin su Ammar ibn Yasir, da yadda a Makka aka yi ta ɗanɗana musu launi launi na azaba. To menene a hannun nasa da za a ce wai sun musulunta ne don su samu wani abin duniya? Wa anzalu bihim minal kurbati, kuma mutanensa a Makka suka yi ta sassaukar masa da ababen bakin ciki da ababen ɓata rai da bala'o'i da cutarwa, mallahu bihi alim, wanda Allah ne kawai ya san irin nau'in aziyya da suka masa shi da sahabbansa. Har ma a lokacin ayoyi da suke sauka suna sauka ne don su haƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su haƙurtar da tsirarun sahabbansa da suka yi imani da shi, su rarrashe su, su nuna musu ku yi haƙuri, ku riƙe wannan abin. In an ƙaryata ka ya kai Muhammad, to an ƙaryata manzanni gabaninka. To a haka fa da daman su suke zuwa su shiga musuluncin. Har Allah yake cewa walaqad kuzzibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillah walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Wato kamar yadda mutanenka suke ƙaryata ka, su ma manzannin da suka zo gabaninka su ma an ƙaryata su. Me suka yi waɗancan manzannin? Fasabaru ala ma kuzzibu, sai suka yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi. Wa udhu, kuma an cutar da manzannin Allah. Don haka kai ma ka sani za a cutar da kai, shi yasa kuma ake cutar da kai. Wanda yana daga cikin cutar wanda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wata rana ya zo ma yana sallah a jikin ɗakin Ka'aba, sai aka zo aka ɗauki mushe mai wari aka ɗora a bayansa.
Wani lokaci wani ya zo ya shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayansa. Abubakar ya zo ya kama wannan mutumin, yake cewa a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Yanzu za ku kashe mutum don ya ce Ubangiji na shine Allah wanda zan masa bauta, Ubangiji na wanda ya halicce ni, wanda ya mallake ni, wanda ke juya lamarina, kuma wanda ya cancanci ni na juyar da ko na fiskantar da nau'ukan bauta na zuwa gare shi shine Allah shi ɗaya. Kuma ya zo muku da hujjoji daga Ubangijinku, ya za ku kashe shi? Lokacin da aka ɗora masa dauɗa da mushen raƙumi yana wari da sauransu, nan ma ‘yarsa Fatima, sahabbansa suke zuwa su abin su ɗauke wannan abin da aka ɗora a bayansa da sauransu. To haka aka yi wa sahabbansa, haka aka masa shi, haka kuma sauran sahabban nasa irin su Bilal, irin su Sumayya, su Ammar, su Yasir, aka cutar da su. Azaquhum alwanan min al'azab wa anzalu bihim min al-kurbati ma Allahu bihi alim mimma la yasbiru alaihi sanadidu rijal. Irin nau'ukan cutar wanda aka musu, sanadidu rijal, shurafa, shuja'a, mutane masu shaja'a, masu ƙarfi. Wani lokaci in suka ga nau'in azabar, mutum ba zai iya haƙuri ba, sai ya gaza haƙuri. Har ma da aka cutar da su, aka cutar da su, aka cutar da su, aka ce wasu Ammar su ce abin bauta ɗin akwai wasu abin bauta koma bayan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu in an ce ku ce hakan ku faɗa, ba matsala. Har Allah a irin wannan lokacin ya saukar da man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da irin wannan aya yake nuna cewa man kafara billahi min ba'di imanihi, duk wanda ya kafirce da Allah bayan da yana da imani, to ya sani yana da fushi daga Allah kuma yana da azaba mai raɗaɗi, sai dai wanda aka tilasta masa alhalin zuciyansa yana nitse da imani, wato ya nitsu da imanin da yi, to wannan kam shi ba za a masa azaba ba. Kenan akwai maganar tilasci, kuma an tilasta wa mutanen, an tilasta musu, wanda mutane da yawa har suka gaza haƙuri, har aka ce to fa in adu fa'ud, in sun ce ka ce abin bauta ɗin ba ɗaya ba ne, su Bilal suna ahadun ahad, ya yarda qul huwallahu ahad, abin bautan guda ɗaya ne, ce to ba laifi dan ka faɗi kalman kafirci, amma a zuciyanka ka gamsu da kishiyan haka, ka gamsu da imani, baka da matsala. Cutar wanda aka musu mimma la yasbiru alaihi sanadid, in an ce sanadid jam'i ne na sindid, sindidun kuma shine sharifun shuja'un, mutum maɗaukaki mai gwarzantaka, mai haƙuri, mai wato ƙarfin hali, gwarzo. To irin cutarwar da aka musu, da dama daga cikin gwarazan mutane ba sa iya haƙuri kan irin wannan cutarwar. Amma wahum thabituna, sahabban annabi suna tabbatattu a cikin musuluncinsu da imaninsu, muqimuna ala islamihim, sun wanzu akan musuluncinsu, qabiduna ala dinihim, sun yi riko da addininsu. Walau taraku, da a lokacin sahabbai za su bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walau tarakuhu sallallahu alaihi wasallam, da a lokacin za su ce kai mu ba ruwanmu da annabi, an cutar da mu a kansa, mun ajiye shi, mun ma koma kafirci din, wa taraku dinahu, mun bar addininsa, la akramahumul mushrikuna, a wannan lokacin wallahi da mushrikan Makka sun karrama su, sun musu goma ta arziki, wa a'atuhum, za su yi ta ba su, hatta yurduhum, har sai sun yardar da su, za su yi ta ba su min hutami hadhihi dunya, za su yi ta ba su mata'in wannan duniya din. Sai dai kuma sahabbai sun tabbatu akan musuluncinsu, sun yi riko da musuluncinsu, sun damƙe addininsu. Saboda me? Nazararsu, abinda suke kallo ba duniyan nan ba ne, da kuma 'yan mata'in cikin duniyan nan. Walakin na nazaratahum, abinda suke hange, lam takun ila hadhihi alfaniya, ba duniyan nan mai karewa ce sahabbai suke yin dubi zuwa gare ta ba, bal kanat nazaratun amiqa, nazaratuhum nazaratan amiqatan, wato hangen nesa ne mai zurfi na mutum mai hankali, ila ma wara'a hadhihi alhaya, abinda zai zo bayan rayuwa ta duniya, mimma a'adda Allahu lahum, na abinda Allah ya musu tanadi na samun yardan Allah subhanahu wa ta'ala, na samun ganin Allah subhanahu wa ta'ala, na samun karramawa da karramawarsa ta hanyar shigar da su aljanna domin su rabauta da ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, su samu ni'imar da Ido bai taba ganin irinta a duniya ba, kunne bai taba jin labari irinta a duniya ba, sa'an nan kuma bai taba ɗarusuwa a cikin zuciyar wani mutum ba. Wato abubuwan da Allah ya tanada a cikin aljanna, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Allah ya ce rai bata san abin da aka ɓoye mata ba na sanyin ido wanda za ta samu a cikin aljanna, jaza'an bima kanu ya'malun, a matsayin sakamakon abin da suka kasance suke aikatawa a duniya. Kallon sahabbai, hangen nesansu yana tafiya ne zuwa ga gidan lahira wanda take cike da irin waɗannan ababe na alkhairori wanda kunne bai taɓa ji ba, ido bai taɓa gani ba, sa'an nan bai taɓa ɗarsuwa a cikin zuciyan wani mutum ba a duniya. Hangen nesan su zuwa ga wannan ne, don haka suka yarda a musu azaba ta duniya har zuwa lokacin da Allah ya yi ta ƙara yawan musulman, aka yi ta ƙarfi, musulunci ya yi ta ƙarfi a hali na Makka, aka samu adadi. Daga ƙarshe da aka cutar da su da yawa, Ubangiji ya yi izini aka yi hijira zuwa ga Habasha, hijiran farko, hijira ta biyu, har kuma ya yi izini manzansa sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya bar garin Makka ya koma Madina. Can kuma Allah ya kafa daular musulunci, musulunci ya yi ta ƙarfi, suka yi ci gaba da musulunta da son addinin musulunci da gamsuwa da addinin musuluncin, ba wai don samun abin duniya kamar yadda wannan mutumi mai ra'ayi na wauta da kuma mummunan ra'ayi yake faɗa cewa wai sahabban na innahum istaslamu aw istaslama al-kathiru, da yawansu sun musulunta ne ragbatan fi jahi rasulillah, domin su samu abin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kam nazaran su nazaratan amiqa ila ma ra'a hadhihi al-haya mimma a'adda Allahu lahum, abin da Allah ya tanada musu. Fala ainun ra'at, wanda ido bata ga irinsa ba, wala udhunun sami'at, wanda kunne bai taba jin labarin irin abin da aka yi tanadi na kayan liyafa da jin daɗi da walwala da sakewa da shaƙatawa da shantakewa a cikin gidan aljanna. Wala khatara ala qalbi bashar, wanda kuma zuciyan wani mutum bai taba tunani kan irin wannan kayan daɗin ba. To dai jama'a, mun ɗauko karatu don mu yi raddi, don kuma mu nuna munin ra'ayin wancan bawan Allah dan Shi'a wanda ya karya wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ake nuna min cewa ga lokaci ya ƙure. Idan muka zo za mu ɗora daga wannan gaba a darasi na gaba. Da fatan Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah kuma ya fahimtar da mu addini, ya ƙara mana son sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ya sake yardar da su, ya kuma sake yardar da su a cikin zukatan muminai. Su waɗannan 'yan Shi'a da suke musu ƙage, suke musu ƙarya, in masu shiryuwa ne Allah ka shiryar da su, in ba masu shiryuwa ba ne Allah ka yi maganin su, ka ƙara kuma daraja wa sahabban annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sai ku biyo mu a darasi na gaba don mu ci gaba da karatu a wannan littafi namu mai albarka, Awjazul Khitab fi bayani mawqif shi'ati min al ashab. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.